To wannan shirin yau matar Abba Gida Gida muka ji ta yi wani abin arziki.
Yau kuma?
Eh, da gudunmuwar matar shugaban ƙasa Tinubu.
To me ya faru?
Matar shugaban ƙasa Tinubu ta tara gwamnoni kaɗan daga ciki, ba na Najeriya ba. Ta yi mitin da su, ta musu nasiha akan talakawa.
Allah sarki.
Ta ce ku dinga jin kan talakawa, kuma ina ba ku shawara, yunwa ta yi yawa a arewa, ku dinga jin kan al'umma arewa, a riga taimakawa jama'a da abinci da kuɗin abinci.
Sarki.
Da sutura. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Ta kawo naira miliyan 900.
Na'am.
Matan gwamnoni fa.
Miliyan 900. To ina tuna ma Buhari ya ce ka shekara 82 kana kakaucewa, Alhaji Garba.
To ai ta'aziyar jaki zan masa.
Ban gane ba.
Eh, da jaki ya mutu a ƙauye ne aka ce a je a yi jaje.
To.
Sai wasu suka ba da shawara suka ce to jakin nan tunda ba mutum ba ne, in an je me za a ce?
To.
A ce zan Allah ji kan jaki, ai ba mutum ba ne.
Yau Garba Kore zuwa ya cikin yanayi na bayani domin yin jinjina ga matar gwamnan Kano Abba bisa yadda ta yi aikin tarairayar rayuwar wasu mata a jihar Kano da kuɗaɗe da a cewarsa ita ma ta saɗaɗa ta samo tallafi daga wajen matar shugaban ƙasa Remi. Abin da Garba Kore ya ce a sani baya rufe ido ranar gaskiya, tunda wajen mika tallafin ta tsaya ta yi gaskiya, ta gaya wa al'ummar Kano cewa tallafi ne daga Remi domin rage raɗaɗin rayuwa, da haka ya zo ya gaya mata an gode, ya kuma roƙi gwamna Abba shi ma ya daure ba ta irin wannan tallafi ta raba domin dai tana da amana. Wanda lokacin da tsohon shugaban ƙasa ke cika shekaru 82 a duniya, Garba Kore ya aiki da saƙon ta'aziyar jaki.
To wannan shirin yau matar Abba Gida Gida muka ji ta yi wani abin arziki.
Yau kuma?
Eh, da gudunmuwar matar shugaban ƙasa Tinubu.
To me ya faru?
Matar shugaban ƙasa Tinubu ta tara gwamnoni kaɗan daga ciki, ba na Najeriya ba. Ta yi mitin da su, ta musu nasiha akan talakawa.
Allah sarki.
Ta ce ku dinga jin kan talakawa, kuma ina ba ku shawara, yunwa ta yi yawa a arewa, ku dinga jin kan al'umma arewa, a riga taimakawa jama'a da abinci da kuɗin abinci.
Sarki.
Da sutura. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Ta kawo naira miliyan 900.
Na'am.
Matan gwamnoni fa.
Miliyan 900.
Eh, kana jin bayanin nan aiko?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
To bayan ta ba su naira miliyan 900 nan, ta yi musu wa'azi da nasiha cewa su ji kan al'umma. Kowace matar gwamna ta tafi jihar ta.
Ke tallafi kenan.
Eh, ta je ta bada gudunmawa, kuma a ciki akwai matar Abba Gida Gida, gwamnan Kano. To abin sha'awa, jiya ta tara mutane a gidan gwamnati, ta ba tara mutane 250, ta ba su naira 200,000 da atamfa guda daidai.
Ɗari nawa?
Naira 200,000 ta ba su da atamfa guda daidai.
Mutum nawa kuma aka tara?
Mutum 250. Kabiru, ya ba mata zami, kwantar da hankalinka Kabiru, ai ba laifi ta yi ba.
To.
Amma abin takaici, a gwamnatin Kano ba wanda ya fito ya gode wa matar shugaban kasa da shugaban kasa. Abin takaici, a duk matan zuma da aka baiwa kuɗin, ba wanda ta fito a jarida ko a rediyo ta gode wa matar shugaban kasa da shugaban kasa da ita ba ta gwamnan Kano. Kaga ita kuma fadar shugaban ƙasar, ita ma maimakon ta fito ta yi wa mutanen Najeriya bayani ga wani alkhairi da aka yi, shi ma ba wanda ya fito ya faɗa. Kaga korafin da nake yi na rashin maganan nan, kullum ta Allah yana ƙara tasiri, ba sa ji mutane. Ya za a zo a ce matar shugaban ƙasa tana da jin kai irin wannan, tana da tausayi irin wannan, tana da hangen nesa irin wannan, tana da sanin ya kamata irin wannan? Za a matan da matar Abba Gida Gida ta bai 200,000 jiya, akwai wadda ta ce bata taɓa riƙe 100,000 ta ba.
Allah sarki.
Akwai wadda ta ce tun da aka haife ta ba taɓa riƙe 100,000 ta ba.
Allah.
Matar gwamna ta bata 200,000. Ita kanta matar gwamnan, abin sha'awa, a taron ta fito ta faɗa wa mutane cewa matar shugaban ƙasa ce ta kirawo mu, ta ba mu kuɗi mu zo mu taimaka wa al'umma talakawa na ƙasa. Ai anan kaga ita ma ta yi ƙoƙari ko?
Amma ta faɗi adadin kuɗin da aka ba su?
Ta faɗi kuɗin da aka ba su gaba ɗaya, kuma suka rarraba, ta kai matsayin ita yanzu a jiya abin da ta yi fama na miliyan 50.
Saura miliyan nawa?
Ai ko nawa ta riƙe ragowar, wallahi Allah ma zai ji kanta, domin ta yi jin kai. Abin da ta zo ta yin ya kamata a ce an yaba mata. Kabiru, ka kwantar da hankalinka, Kabiru.
Bayani za ka yi mana ko ku yabo ka zo ji nake bayani za ka yi mutan Kano.
Ba ma makauniyar adawa, ba ma makauniyar siyasa, ba ma kuma kallon abin da aka yi na alkhairi mu kasa faɗa. Haka ne ai ko?
Gaskiya.
To idan ai matar shugaban ƙasa ce ta yi wannan abin ko? Kuma ita ma bata ɓoye ba, bata ce gwamna ne ba ta kuɗi ta raba jama'a, ta ce matar shugaban ƙasa ce ta ba ta kuɗi ta raba jama'a. A matan nan da aka je fa aka yi wannan taron, akwai yar uwata a ciki.
To.
Kuma ya kamata ka sani cewa cikakken labari nake da shi. Kaga aini na ji daɗin abin da matar shugaban ƙasa ta yi.
To kada ka karɓo mata ko naira waccan ƴan uwa taka.
Ba zan karɓar mata ba, ai ba zan ma je ta bani ba. Abin ni ina ba ta, ni aka taimaka aka rage wahala ai, Kabiru.
To ka ce jiya matan mai garin nan ta soke kaɓakin arziki.
Matar gwamna ta soke kabakin arziki. Ni abin takaici na, ba a son a faɗi alkhairin Tinubu, ba za a faɗi alkhairin matar Tinubu ba, ba za a faɗi Alkhairin Ganduje ba, ba za a faɗi na matarsa ba, ba za a faɗi alkhairin shugabannin jam'iyyar nan ba da gwamnatin nan, abin da take, abin da Barau yake, abin da matan Barau suke, abin da dukkan 'yan siyasar nan suke. Murtala yana kaza, matan Murtala tana kaza. A'a, ga sunan 'yan siyasa daban-daban daban, Kabiru, a APC suna alkhairi, amma wai sai ka ji an ja baki an yi shiru, sai dai an je auna shinkafa a ringa zagin mu. To wace irin wayewa ce wannan? Allah ya saka matar shugaban kasa da alkhairi, Allah ya saka matar Abba Gida Gida da alkhairi. Mu irin
Miliyan 850 da a lissafin ka muke bin bashi, yaushe za su fito?
Ai na ce maka ba fa ita kaɗai aka bai ba, ba ita kaɗai aka bai ba. Ko baka gane Hausa ba ne? Gaba ɗayan su miliyan 900 aka ba su su raba.
Gwamnonin jiha nawa ne?
A na ban san, ban tambayi wannan ba, amma dai ina tabbatar maka abin da ya faru kenan, amma ba gwamnonin Najeriya ne gaba ɗaya ba.
To.
Ka gane? Saboda haka wannan miliyan 900, a miliyan 60 60 suka raba, miliyan 40 a 50 50 din suka raba. In ma mene ya rage a gurin ta ragowar canjin, ta ci halak tun da ta zo ta ba da yawan abin da aka fi so.
Kuma ta zo ta faɗi alheri.
Ta kuma zo ta ce matar Tinubu ce ta bayar, ba gwamna ne ya bata ba, ta raba mutane.
Kaga ita ma ta kai mai amana wannan.
Ko ba komai sai ka sa ta a cikin masu amana. Kuma ta gaya wa duniya a yi wa Tinubu addu'a, a yi wa matar Tinubu addu'a, ita ma kanta da ita da gwamna a yi musu addu'a. To me laifin ta nan, Kabiru?
Ka ce ita ma tana da amana irin mijinta.
Tana da amana shigen mijinta. Ai daman shi mijinta mai amana ne, kwamishinoninsa ne kawai suke ɗebe shinkafa. Kuma irin wannan siyasa da ka ganta, Kabiru, don me za a dinga shiru da baka, Kabiru? Matar shugaban kasa tana Abuja tana zaune, ta hango yunwar da ake ciki, ta hango matsalar da ake ciki, ta ce ku dinga kira su fa, ta yi musu faɗa. Ba wai ta ce da su wannan abin an ba ku ba ne ku je ku yi kaza. Kira su ta yi musu faɗa, ta kuma ba su shawara, ta kuma koya musu yadda za su yi, ta ce musu kuma su dinga jin kan al'umma. Bayan wannan nasiha da ta yi musu, ta ce to ga 'yar gudunmawa ta ni ma ku je ku fara. Ka gane Hausar nan, Kabiru?
A dan ji a dan rage raɗaɗi.
A dan je a dan rage raɗaɗi. To me za mu ce da matar shugaban kasa da shugaban kasa ba godiya ba?
Sai dai shukuran madalla.
Allah ya saka musu da alkhairi. Ita ma matar gwamna Abba Gida Gida, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin dai na baba.
Ai,
Ina baba shugaban jam'iyya?
Yana nan kalau. Abin da ya rage wa Abba Gida Gida yanzu, shi ma ya tsara nasa empowerment din ya bai matar nan tasa, ko tunda mai amana ce.
Gaskiya ne.
Kamata yi a ce duk kwana 30 ya bata dama ta raba, duk kwana 30 ya bata dama ta raba.
Kamar yadda gwagwa take shiga lungu da sako ta taimaki bayan Allah.
Gwaggo haka ta zaga local government 44 tana empowerment 20,000 20,000 duk ƙarshen sa, duk ƙarshen wata, sai da ta zagaye Kano kaf, mazaɓu 484. Gwaggo ba inda bata kai sakonta ba. To shi ma muna ba shawara ya ji kan al'umma, ko ba haka bane?
To bacin duk kuɗaɗen aikace aikace ake ta yi, na za a samu kuɗin rabawa?
To ni dai ai shawara na bayar, kuma mun gode matar shugaban kasa.
Shawara ai sun ce ciwo ne maganin sa ake nema.
Eh, ita ma matar Abba Gida Gidan muna yaba mata, alkhairi ne wannan, mun ji daɗin wannan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Ko dai tsallakawa za ka yi cikin waccan jam'iyya mai kayan gwari?
Bayan haka kuma, kai da Allah kana bata lokacin ka, ga dan gari ganganci ga bako rashin sani. Bayan haka kuma, Kabiru, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba na baba.
Ka san yau mai girma shugaban kasa ya je budget fadar shugaban fadar majalisar dattawa.
Na'am.
Da rep ko?
Na'am.
An je an karanta budget yau ko?
To amma ka san a wancan lokaci 'yan Najeriya sun zargi cewa kawai kwalin aka ɗauka aka kai fanko ba komai.
To koma dai me, yau ma an karanta, kuma mun yarda da karatun da aka yi. Girma Fabio ya tashi ya yi dogon bayani, ga shugaban jam'iyya na ƙasa, ga shugaban ƙasa Tinubu, ga mataimakin shugaban Sanata Barau. Al'umma sun haɗu an yi addu'a, ko an wa ƙasa addu'a, an yi taken Najeriya, an nutsu. Kowa ya ji abin da aka karanta. A Fabio ya yi dogon bayani akan wannan budget. Shi ma majalisar wakilai ka san haɗe suke gaba ɗaya ake taruwa ko?
Allah sa za a kori yunwa cikin kasafin nan.
An Allah da wannan kasafin sai an kori yunwa. In Allah da sai an ragargada yunwa, an wulaƙanta yunwa.
Domin 'yan Najeriya suna ganin cewa kun sa sun sauke tukwanensu da yawa, yana da wahala masa ƙara riƙe APC.
Wannan wani abu ne na son zuciya suke da mutane suke faɗa. Ai mun san ana shan wuya, Allah ne zai mana magani.
To.
Amma dai dole shugaba in yi abin da ya kamata ka yaba masa, ko ba za ka yaba mar ba? Dole ne ka yaba shugaba in yi abin da ya kamata. Saboda haka
Ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kai shekara 82, ka ce komai ba.
To me zan ce? Me imin da zan ce wani abu? Mu muna yaba shugaban kasa, ko ba komai wannan bajar muna
Alhaji Garba, mutum ya yi birthday ɗinsa na shekara 82 a matsayin tsohon shugaban ƙasa.
Kabiru, wannan bajar Allah ka yi wa wannan bajar albarka.
Ina cewa Buhari ya cika shekara 82, kana kauce Alhaji Garba.
Wannan bajar na Tinubu, Allah ka yi wa Tinubu albarka, Allah ka yi wa bajar ɗin nan albarka, Allah ka rarrashi ƙasar mu, ka rarrashi 'yan ƙasar mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Wai koyar da karatu sai da tuni haka ne?
Halin da Najeriya take ciki.
Ka yadda koyar da karatu sai da tuni?
Kwarai kuwa.
To ina tuna ma Buhari ya cika shekara 82, kana kakkaucewa Alhaji Garba.
To ai ta'aziyar jaki zan masa.
Ban gane ba.
Eh, da jaki ya mutu a ƙauye ne aka ce a je a yi jaje.
To.
Sai wasu suka ba da yawara suka ce to jakin nan tunda ba mutum bane, in an je me za a ce?
To.
A ce ga Allah ji kan jaki, ai ba mutum bane. Sai aka ce to a ce Allah ya mayar. To ai ba a cin naman jaki. To me ya kamata a ce? To jaki ya mutu, eh, to ije ije inda ya tafi.
Ko ita zan wa Buhari, shi ma ya je da shekarunsa, menene abin zafi a ciki?
Kai Alhaji Garba.
Haka ya kamata.
Baba Buharin?
Eh.
Lokacin mulkin sa fa ka ci gashin sa ba hayaƙi.
Eh, na gasu, ba ya kama da ba zai ka ji ƙarin bayani a baki na ba, na gasu. Wannan dai alkhairi na Tinubu wallahi mun dinga faɗa kenan, illa ma sha Allah ba za
To ni dai gobe zan je da mai munna kuma za ka raka ni.
Allah da kai lafiya, ai bana garin. Kar ka biyo ta gida ma, bana nan.
Yanzu sai na jira ka dawo kenan za mu je Daura.
A ka je kafin na dawo, ai aikin da yawa, ni da wani abin zan yi, ina da kwaɓa ƙasa.
A wai ba za ka yafe Buharin nan ba?
Me ilimin ma da zan yafe masa, ai wannan wani abu ne in aka ce aniya ka tafi ka mai kai ka fushi.
Ruwansa.
Kabiru, ka ji abin da Tinubu yi a yau ko?
Na ji batun kasafi aka kai.
Ka ji abin da mata Abba Gida Gida ta yi da saƙon matar shugaban ƙasa ko?
So sai mako Alhaji Garba.
Wannan ma fatan alkhairi Kabiru, a huta lafiya.
Sai na dawo daga Daura kenan, kai babu ruwanka.
Ka dawo daga Daura, a da lafiya, amma ka dinga duba hanya, in ka ga mutum da bakin kaya ba dan.